Ga labaran kamar yadda suke. Ƙungiyar Amnesty ta bayyana damuwa akan abin da ta kira kama karya da kuma take hakkin bil'adama da sojojin da ke mulkin Nijar ke yi. Rahoton ƙungiyar ya kuma zarge su da tsare tsohon shugaban ƙasa da iyalansa, wasu ministocinsa guda bakwai ba bisa ka'ida ba. Baya ga 'yan jarida da wakilan ƙungiyoyin fararen hula. Daraktan ƙungiyar a Najeriya, Isa Sanusi, ya mana tsokaci a kai.
Taken wannan rahoto shine yadda aka take haƙƙin bil'adama kuma ake ci gaba da take haƙƙin bil'adama da takura mutane da takura a ƙungiyoyi masu zaman kansu da masu rajin demokradiyya a ƙasar Nijar tun lokacin da aka yi a juyin mulki. Kuma wannan rahoto ya yi bincike ya gano ɓatar da mutane da gallazawa waɗanda ake tsare da su, sannan kuma da rufe mutane ba tare da shari'a ba, har da shi shugaban ƙasa Bazoum da mai ɗakinsa da kuma ministocinsa ko kuma 'yan majalisar zartarwarsa guda bakwai waɗanda ana tsare da su har yanzu. Sannan kuma akwai ma waɗanda yake 'yan jarida ne, sannan akwai waɗanda suke rajin kare haƙƙin bil'adama, duka an rufe su. To a wannan rahoto abin da yake faɗa shine Nijar ta shiga wani hali na bala'i kuma dole ne a ceto ta daga halin da take ciki.
Malam Isa Sanusi kenan na Amnesty International. Gwamnatin mulkin sojin Nijar ɗin ta sanar da ficewar ƙasar daga ƙungiyar ƙasashe da ke amfani da harshen Faransanci a duniya, wato OIF. Sanarwar da ma'aikatar harkokin wajen Nijar ta fitar a wannan Litinin ta ce tuni ta sanar da ƙungiyar a matakin janyewarta tun ranar 7 ga watan nan na Maris. A Mali, harin sama da sojojin ƙasar suka kai ya kashe gwamman mutane a garin Ajiya da ke yankin Timbuktu, wanda babu nisa da iyakar ƙasar da Murtaniya. Harin ya auku ne da misalin ƙarfe 3:30 na rana kuma ya lalata ababen hawa da aka ajiye a ƙarƙashin inuwar wata itaciya. Majiyoyi a yankin sun shaida wa RFI cewa baya ga mutane 10 da suka mutu, da dama sun samu raunuka, kuma cikinsu har da mata. Majalisar Dokokin Jihar Rivers da ke Najeriya ta kaddamar da shirin tsige gwamnan jihar Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa saboda zargin aikata ba daidai ba, a wani yanayi da rikicin siyasa ke ƙara tsananta a jihar. Hawa Halliru Gwangwazo ta haɗa mana rahoto a kai.
'Yan majalisa 26 ne suka gabatar da zargin cewa gwamna Fubara na yi wa dokoki karan tsaye a takardar da suka aikewa shugaban majalisar. Yusuf Dingyadi shine babban mataimaki na musamman kan yada labarai ga shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa.
Mu a jam'iyyar PDP muna nan muna ta ƙoƙarin ganin yadda za a fito da hanyoyin da za a sasanta wannan matsala, kuma abu ne wanda ita jam'iyyar APC ta yi kutu-kutu a ciki na ganin cewar ala kulli halin sai ta ga bayan wannan gwamnan, wanda muna ganin cewar ita ke iza wutar duk kiyayyar da ke tasowa a bayan fage, musamman fara shugaban kasa da tun farko ta kasa daidaita wannan matsala. Me zai hana shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ma ya fuskanci wannan matsala domin kawo ƙarshen wannan rikici?
Dr. Faruk Bibi Faruk masanin siyasa ne a Najeriya, ya yi mana tsokaci a kai.
Amma shi Fubara yana cikin matsalar rashin goyon bayan gwamnatin tarayya. Tsari ne wanda ya yi ƙarfi yanzu, kusan kuɗin jama'a yanzu ta nan ake tafiyar da su. Wani ya zama ya yi ƙarfi, ya sa yaransa su ne masa abin da yake so da kuɗin mutane, kuma in suka ki ana samun yanzu masu ƙarfin da suke hana shi ya saki sakat. Wato idan aka ce siyasar ubangida za a ci gaba da yi a Najeriya, a gaskiya wato siyasar demokradiyyar ba za ta yi wa kowa amfani ba.
Masu sharhi kan al'amuran siyasa dai na ganin tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike a matsayin kanwa uwar gami a rikicin siyasar jihar. To sai dai ko a makon da ya gabata ya fito ya ce ba laifi ba ne idan an tsige Fubara idan har ya aikata laifin da ake zargin sa da shi. Hawalar Gwangwazo a RFI Hausa.
Ministan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja Nyesom Wike ya amince da soke takardun mallakar filaye 4,794 sakamakon rashin biyan kuɗin hayar ƙasa na sama da shekaru 40. Babban mai taimakawa ministan Abuja ta fannin yaɗa labarai, Lere Olayinka, ne ya bayyana haka a wani taron manema labarai. Ya ce a yankunan Central Area, Garki 1 da 2, Wuse 1 da 2, a Sokoro, Maitama da Guzape, jimillar masu kadarori 8,375 ne ba su biya kuɗin hayar ƙasa ba a cikin shekaru 43 da suka wuce. Sa'o'i gabanin fara tattaunawar sulhu da Angola za ta jagoranta tsakanin 'yan tawayen M23 masu samun goyon bayan Rwanda da kuma mahukuntan Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo.
Kwatsan M23 ta yi miyara koma baya game da alkawarin da ta yi tura wakilai Luanda don wannan zama. Matakin da ke cin karo da fatan kawo ƙarshen yaƙin ɓangarorin biyu. To sai dai masharanta irin su Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa na ganin tun farko wannan zaman tattaunawa ba shine mafita ba.
Wannan zaman ba zai kai ga warware rikicin nan ba. Majalisar Ɗinkin Duniya sai ta jawo hankalin ƙasashen yamma da kuma dai Security Council as a whole, yanda za a samu magana ɗaya saboda a fuskanci rigimar da ake ciki. In ba haka ba, za a ci gaba da samun matsalar nan wanda ba zai daɗe kafin a warware ta. Generally, ƙasar Rwanda tana samun tagomashi a wajajen ƙasashen yamma. So su kaɗai ne za su iya tsawata mata ta iya daina wannan abin. Kuma wanda zai iya tsawata, babban tsawatar shine Majalisar Ɗinkin Duniya.
Kana ganin me yake ƙara bawa waɗannan 'yan tawayen ƙwarin gwiwar cewa daga irin wannan tattaunawa haka?
Abin da ke ƙara ba su ƙwarin gwiwa shine cewa saboda su ke samun galaba, kuma yana nuna cewa sun fi sojojin Demokradiyyar Congo a makamai kenan. Kuma kin san naturally duk wanda ke samun nasara you want to continue to fight saboda ya amfani da wannan daman wajen sasantawa. Idan aka zo wajen negotiation, kin san za su iya samun more benefit akan gwamnati.
Abdulhakim Garba Funtuwa kenan. Rwanda da Belgium sun yanke hulɗar diplomasiya a jiya Litinin a yayin da Tarayyar Turai ta amince da jerin takunkumai akan wasu kwamandojin sojin da kuma ƙungiyar 'yan tawayen M23 a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Dangantaka tsakanin Belgium da Rwanda ta ci gaba da yin tsami bayan da mayaƙan 'yan tawayen M23 masu samun goyon bayan Rwanda suka yi ta kutsawa gabashin Congo mai arzikin albarkatun ƙasa, inda suka kama manyan birane kamar Goma da Bukavu, suka kuma tilastawa dubbai arcewa daga yankin. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa daga yanzu duk wani hari da mayaƙan Huti suka kaddamar za a ɗora alhakinsa ne a kan Iran, kuma ƙasar ce za ta ɗanɗana kudarta a madadin mayaƙan. Abdulrahman Gambo Ahmad ya haɗa mana rahoto a kai.
Barazanar Trump na zuwa ne bayan Amurka ta kai sabbin jerin hare-haren jiragen sama kan mayaƙan Huti na Yemen a ranar Asabar da ta gabata. A ranar Lahadi, mayaƙan na Huti sun yi ikirarin cewa sun daƙile wani mummunan farmakin da suka ce makiya na shirin kaiwa ƙasar su. Wani babban jami'in Amurka ya shaidawa kafar yada labarai ta ABC cewa mayaƙan na Huti sun harba jirage marasa matuƙa har guda 11 da kuma wani makami mai linzami kan wani katafaren jirgin ruwan dakon jiragen yaƙin Amurka a tekun Maliya. Sai dai babu ɗaya daga cikin jerin hare-haren da ya sauka kan wannan katafaren jirgin ruwan, a cewar babban jami'in na Amurka. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na Truth Social, shugaba Trump ya bayyana mayaƙan na Huti a matsayin miyagun kangararrun 'yan daba, yana mai cewa Iran ce yake shirya musu kaddamar da hare-hare. A dalilin haka ne shugaban na Amurka ya ce Iran za ta ɗanɗana kudar ta kai tsaye muddin mayaƙan na Huti suka sake kaddamar da makamancin wannan farmakin.
Isra'ila ta kai munanan hare-hare ta sama a Gaza da asubahin wannan rana ta Talata, lamarin da ya wargaza kware-kwaren yarjejeniyar tsagaita wuta tsakaninta da Hamas wadda ya kai watanni 2 yanzu. Hare-haren sun kashe akalla mutane 232 a faɗin zirin Gaza, kuma akasarinsu yara ƙanana ne, kamar yadda ma'aikatar lafiyar Gaza ta bayyana. Firaministan Canada Mark Carney ya ce dole ne Donald Trump na Amurka ya daina yin kalamai na rashin girmamawa a kan ƙasarsa kafin ƙasashen biyu za su fara tattaunawa a game da dangantakarsu na nan gaba. Yanzu lokaci na labarin wasanni, ga kuma ka misali. Barka da zuwa ka.
To Michael, barka da safiya.
Barka da.
Na bar mu faro da wasannin sharan fage na neman zuwa gasar lashe kofin duniya da za a fara a wannan mako.
Na'am.
Inda kasan tawagar Super Eagles ta Najeriya tana neman nasara a dukkanin wasanni biyu da za ta fafata, a karawar da za ta yi da Rwanda da kuma ɗayan karawar da za ta yi da Zimbabwe daga cikin wannan mako da kuma mako mai kamawa. To tsohon ɗan wasan gaba na Super Eagles ɗin Emmanuel Amuneke ya bayyana cewa Najeriya na buƙatar ganin ta yi abin da ya kamata don samun nasara a waɗannan wasanni biyu da za ta buga, domin wasanni ne da ke da muhimmanci matuƙa a wajenta. A yanzu haka dai Super Eagles ita ce ke a mataki na biyar a wato a rukunin ca, inda take da maki 3 kaɗai bayan da ta buga wasanni huɗu. Don haka take ganin ya dole ne ma ta samu nasara a wasanni biyun da za ta buga na nan gaba.
Don ganin ta samu gurbi a gasar lashe kofin duniya da ƙasashen Amurka da Mexico da kuma Canada za su karɓi bakunci.
Na'am.
Amunike ya bayyana damuwarsa akan yadda tawagar ta Super Eagles take ta tangal-tangal a gasar a wasannin neman gurbin zuwa gasar lashe kofin duniya da za a yi.
Na'am.
Duk da cewa a yanzu sabon mai horas da ita wannan ƙungiya, ko in ce tawaga ta Super Eagles, Eric Chelle ya amsa ragamata, kuma wannan ne wasa na farko da zai da Rwanda a birnin Kigali da za a buga.
Na'am.
To tuni dai 'yan wasa suka fara isa sansanin horaswa don tunkara wasan na ranar Juma'a. Daga cikin 'yan wasan da suka halarci sansanin nasu a jiya akwai Victor Boniface, akwai Samuel Chukwueze, akwai Moses Simon, akwai Raphael Onyedika da dai sauran 'yan wasa, har da ma mai tsaron raga Stanley Nwabali.
Mm.
'Yan wasa kawo yanzu 12 ne suka isa sansanin da aka buɗe a daren ranar Lahadi, kuma ana sa ran ragowar 'yan wasa 11 za su iso sansanin a wannan Talata.
Mm.
To ita dai Super Eagles tana neman nasara a waɗannan wasanni biyu kamar yadda muka yi magana a kan su, Michael, domin idan har ta samu ma nasaran, ba wai nasaran kaɗai take nema ba, tana neman ma a samu nasara a kan sauran abokan karawarta da suke waɗannan ƙungiya domin ta samu gurbin zuwa gasar lashe kofin duniya.
Na'am. Mm. Mm.
Saboda isa in ta samu nasara guda biyu za ta haɗa maki 9 a wannan rukuni kenan.
Mm.
To kuma idan muka duba, Rwanda ita ce ke jagorantar wannan rukuni kawo yanzu, kuma tana da maki ina ga tsakanin 7 ne zuwa 9 ita ma da take da shi.
Na'am. Eh, kuma ka san abin da ke ba wa 'yan Najeriya haushi shine gaba ɗaya waɗannan ƙasashe da aka haɗa ta da su ba ƙasashe ne da ke harkar ƙwallon ƙafa sosai sosai ba, kuma idan ka duba 'yan wasan su a waje ba wani abu suke taɓukawa ba.
Ƙwallon ƙafa sosai kuwa. To
To amma kuma sai su zo su hana sarwar gaban hantsi.
na'am, to maki muka dawo za mu duba sharhi akan wannan wasanni.
To, to muna godiya Kamis. To alkaluma na nuni da cewa amfani da kuɗaɗen kripto na daɗa samun karɓuwa a ƙasashen yankin kudu da Saharar Afirka, musamman ma Najeriya. Inda a bara wani rahoto ya ce tsakanin 2023 zuwa da 24 yawan kuɗaɗen kripton da aka yi hada su ya kai dalar Amurka biliyan 59. Wannan ya sa wasu ƙwararru baiwa mahukuntan Najeriya shawara cewa kamata ya yi su rungumi sauyin domin amfani da shi a maimakon ƙoƙarin daƙile kasuwar kripto, saboda illolin da suka ce na tattare da ita. To ko yaya ƙwararru ke kallon lamarin? Nura Ado Suleiman ya tattauna da Dr. Kasim Garba Kurfi, masanin tattalin arziki a Najeriya.
Wato ita yadda hada-hada kuɗin take ba ka ma iya tsaida ta. Amma dai kai ka ba da izinin ci a riƙa ta ƙasar ka, ya kamata ka shirya. Duk na'urar da ya kamata ka saya ka saya ka sa, kuma ƙwararrun da ya kamata ka gayyato ka gayyato wanda za su sa ma ido ga harkar. To wannan shine matsalar mu na ƙasashe masu tasowa. Ba mu da na'urorin, ba mu da mutanen da za su sa ido a kan shi.
To Dakta, za iya Eh, to za a iya cewa kenan wannan shine dalilin da yasa akwai mutane da dama da har yanzu suke ɗari-ɗari wajen rungumar hada-hadar waɗannan kuɗaɗen na intanet.
To kayan ka ankara amma ɓanna. Mutane fa su ba su ma da ɗari-ɗari, inda za ka je ka mutanen gari ka samu waɗanda suka yi asarar kuɗaɗen su da za a gane mutane ma ba su ɗari-ɗari. Amma ita gwamnati haƙƙinta ne ta kare mutanenta. Idan gwamnati ta tabbatar da ta sa wannan, sai ta buɗe shi ta ba shi mu'amala wanda mutane za su ci gaba da yi, kuma zai yi wahala a cutar da mutanen tunda an sa ido a kai.
Mm. Haka. Wannan hanya da ka bayar ta samar da waɗannan na'urori ita kaɗai ce hanyar da za a daƙile illolin wannan sauyi da aka samu na ci gaba.
To mafi yawan ƙasashen da ce gaba abin da suke amfani da ita kenan, shi yasa ake ganin su ba sa ma cewa sun daina, saboda sun sa waɗannan matakan, kuma gaskiya duk wanda ya zo zai masu ba daidai ba za su magane shi.
Mm.
To mu kuma nan saboda ba mu da waɗannan abubuwan, shi yasa su ma masu yin wannan harka suke son su shigo ƙasashen mu. Kuma kayan ka ankara za ga an mana ɓanna da yawa, saboda mutanen mu da yawa za su sa kuɗi kana tsammanin suna da ilimin shi, amma ƙarshen sai gaba su da ilimin shi kuma kuɗaɗen sun zirare.
To, Dakta, la'akari da halin da ake ciki a yanzu, akwai wasu alkalima da suka nuna cewar tsakanin shekarar 2023 zuwa 2024 ƙasashen yankin kudu da saharar Afirka, ciki har da Najeriya, an yi hada-hadar kuɗaɗe na crypto sun tasan dalar Amurka biliyan 125. Yaya kake kallon rawar da waɗannan kuɗaɗe na crypto za su taka nan da shekaru 10 akalla masu zuwa?
Harka ce wadda take ma'amala da mutane waɗanda da damansu kuɗaɗensu ba sa son bincike. So saboda haka harka ce wadda ba ka iya hana ta.
Amma dai kuɗaɗen da suke shigowa suna hita ta nan ƙasashen, wata sa ana amfani da kafanmu ne saboda rauninmu, ba wai don kuɗin muna. Idan in ka ɗauki waɗannan biliyoyin kuɗin, in aka ce daga Afirka ne, ai da yanzu mun durƙushe. Sai dai ana shigo ana amfani da mu kamar yadda ake amfani da mu ta hanyar waɗannan miyagun ƙwayoyi. Za a ga an kwaso su an shigo da mu, mun zama transit, sun ɓace. Ba don mu ke shan su ba, don bamu da kuɗin da za mu iya sayan su. To haka ma ga wannan cryptocurrency. Wasu harkokin ana shigowa da su ne don ɓadda bami. Ana shigowa ta Afirka saboda mu babu da matakan da za mu iya yin kobo da kobo mu gano shi. Yanzu in ka kuskura kai wannan America, duk inda ka je sai sun.